Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum.
To madalla masu kallon mu, barkam da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Idan kuna bibiye da mu, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanto muku wasu kwanin jaridunmu daban-daban na safiyar yau, inda a daidai nan za mu shiga zagaye na biyu na shirin, inda za mu tattauna akan inda za mu sharhi akan wa'annan kanun tare da bakon. Barkam da Umar.
To barka dai Fa'iza. To masu kallo, a yau watakila za ku yi mamaki, mun dai karɓi bakuncin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sannan kuma wanda ya daɗe yana ba da gudumawa a cikin kiraye-kirayen da muke na wannan sharhin jaridu da ma wasu shirye-shiryenmu na wannan gida, wato Comrade Nasir Umar Gobe, wanda yau shine bakonmu na musamman da ya shigo domin taya mu fashin baki da kansa. Da yakan bugo waya, yau kuma ya shigo kamar yadda muka karɓi bakuncin ire-irensa a baya. To Comrade Gobir, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barka da shigowa.
Barka da Malama Faiza.
madalla.
Alaikum salam.
Na ji Wani ya ce wai ya yi zaton zai ganka wani gabjeje ne da kake bugo waya.
Da fatan an tashi lafiya. To, ai Hausawa suna wai wani karin magana suna cewa ba girma ga damusa ba, azaba.
To masha Allah. To yau ga ka da kanka. Watakila ka sha bugowa dai ka yi ta magana akan Atiku, amma yau tun da kaya ya tsinki a gindin kaba, bari mu fara da hukumar zaɓe mu ga wato inda ta yi ikirari da kanta cewa waɗannan kuɗaɗe da ta yi ta jidali, ta yi ta buƙata, ta yi ta roƙo a bata su a hannu. To hukumar zaɓe, wato bankin CBN, ya bata wannan kuɗi laƙadan a hannu. Yanzu zai iya zama kenan an yanke wato hukumar zaɓe dukkan wani wato hamzari, kamar yadda wasu ma na jita-jitar cewa akwai yiwuwar a ɗaga zaɓe da sauran ire-iren irin waɗannan. Karɓan wannan kuɗi ko shigan wannan kuɗi a hannunta ya nuna cewa babu wata matsala da 'yan Najeriya za su iya tafiya jihohinsu ba tare da an sake ba da sanarwar cewa an dawo ga yadda tafiyar ma take da tsada a wannan karo.
Na'am. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Lalle alkawalin da babban bankin Najeriya ya ma hukumar zaɓe ta ƙasa, to alhamdulillahi muna murna ko muna godiya da cike wannan alkawali da shi wannan babban banki na Najeriya ya ma hukumar zaɓe. Daman abin da ya sa su hukumar zaɓe suka yi ta koke ko suke ganin cewa zaɓen zai iya zuwa da tangarɗa, duk idan aka ce maka haraka ta zaɓe, haraka ce ta kuɗi, kuma kuɗi a ƙasa, ba wai a figas ba ko kuma a ce akwai su a banki amma babu su a ƙasa. Dole duk haraka ta zaɓe a duk duniya, ba wai Najeriya ba kawai, ko ƙasashen da suka yi nisa game da demokuraɗiyya suka ci gaba, to babu yadda za a gudanar da zaɓe tafiyar da Harkar zaɓe babu kuɗi a hannu.
ba kuɗi a hannu.
To wannan buri na ita hukumar zaɓe ya cika, kuma muna godiya ga shi ainihin babban bankin Najeriya da ya ƙoƙari ya cika wannan alkawali. Amma wani hanzari ba gudu ba, akwai mutane da dama waɗanda wasu suna a Lagos, wasu suna Port Harcourt, wasu suna nan Abuja da sauran wurare na Najeriya, waɗanda su sun saba duk lokacin zaɓe za su ɗauki mota su sha mai ko su ɗauki haya su tafi da iyalansu a je gida a jefa ƙuri'a.
Har da iyalansu ma waɗansu.
Amma kuma zuwansu gida jefa ƙuri'an yana da wani muhimmanci, saboda misali ni ne ina zaune Lagos, ina kasuwanci ko ina aikin gwamnati, akwai wanda idan na je gida Sokoto zai jefa ƙuri'a don ni ga jam'iyya wadda nake so. Saboda me? Saboda ya san ina kyautata masa, ko kuma ya san wannan jam'iyya idan ta ci kamar ni ne idansa, a wajen wannan jam'iyya.
Haka ne.
Amma mutane da dama yanzu ba za su samu dama na iya zuwa can gida garuruwansu su jefa ƙuri'a ba sakamakon wannan rashin kuɗi. Za ka je banki, ka shiga cikin banki, ka yi sa'a ta gaske a baka 5,000. Kana kan layin ATM sai ka ini tun da safe har yamma baka samu ko sisi ba. Ta sai ka yi bara ka koma gida.
Subhanallah.
To kaga wannan lamari, wato lamari ne abun dubawa, wanda kuma duba shi ɗin ma yanzu a taƙaice zan iya cewa wuri ya riga ya ƙurace. Wuri ya riga ya ƙurace.
To amma tun da kai wannan shimfiɗa, ta yaya za mu kalli kalaman jam'iyyarka ta PDP da NNPP da Labour wanda suka yi watsi da wannan buƙata cewa su fa kuɗi, madarar kuɗi a hannu ba ta shafe su ba?
Na'am.
Wannan zai iya zama farfaganda ne ko?
Eh, ba farfaganda ba ne.
To.
Ai Malam Umar, in baka manta ba, akwai wani minista a ƙasar nan na jam'iyyar APC a Najeriya wanda ya fito yana bugun gaba da cewa su sun tanadi kuɗi.
Kuma shirye suke su kashe.
Kuma shirye suke su kashe kuɗi domin su ci zaɓe. Kuma wannan minista makusanci ne, ko in ce wani hadimi ne na musamman ga shi shugaban ƙasar Najeriya. Saboda haka kuma su ne ke mulkin Najeriya. Sannan kuɗaɗen nan na Najeriya suke karkatar da akalarsu inda suka so, su aje su inda suka so. Saboda haka jam'iyyar PDP, jam'iyyata ta PDP da sauran jam'iyyu na Labour Party da sauransu, idan sun fito sun ce su sun ji daɗi da wannan lamari da yake faruwa, to ni a wajena ba abun mamaki ba ne, kuma magana ce wadda take ta dace ga ita ainihin waɗannan jam'iyyu su faɗa ma 'yan Najeriya cewa shi fa zaɓe, in kana son a zaɓi mutumin da zai zo ya maka aiki, ya riƙe amanar ka tsakani da Allah, ba magana kuɗi ba ne.
To.
Duk da hali da 'yan Najeriya yanzu suke ciki, kowa ya san halin da ake ciki. Ai sauran jam'iyyun in ka kalla, waɗanda suka je suka kai ƙarar Buhari kan wannan magana kuɗi, irin su Nasiru El Rufa'i, irin su Ganduje, ai 'yan jam'iyyar APC.
To me yasa aka bar musu aikin su kaɗai ke damuwa da talaka?
Irin su Yahaya Bello, irin su Bello Matawalle.
Saboda Allah, duk 'yan APC ne.
Eh, abin da yasa su abin da yasa su ne suka saci kuɗi.
Me yasa ba gwamna ko ɗaya na PDP da ya shiga? A'a, to babu gwamnonin PDP saboda Allah, in ana maganar ko kawai gwamnonin APC ne suka saci kuɗi.
Su ai gwamnonin PDP an riga an gama yi musu kamfen. Al'umma kawai su suke jira.
To.
Al'umma su suke jira kawai a ranar zaɓe. Abu ne wanda za a yi ko akwai kuɗi ko ba kuɗi, mutane za su yi ƙoƙari su fitar da kansu cikin ƙangi na rayuwa da APC ta jefa su a ciki, cikin ƙangi na damuwa, ƙangi na talauci, ƙangi na kwana da yunwa, ƙangi na rashin cin abinci.
Da APC ta jefa su.
Wannan shine mutane suke neman su neman ma kansu da kansu mafita. Su ko waɗannan gwamnoni da suke ƙara suka musguna ma al'ummarsu a jihohinsu, ai sun aje kuɗaɗe ne domin lokacin zaɓe kana cikin yunwa a ɗauki naira 20,000 a baka, ko 15,000 ko 10,000, ka je ka sai abincin da zaka ci na sati ɗaya, shikenan. Ana zaɓe, in sun yi sa'a da kuɗin da suka kashe suka ci zaɓe, su dawo su ci gaba da maimaita abin da suke aikata ma al'ummar Najeriya.
To amma ana ganin cewa ko shi Atiku Abubakar ko Kwankwaso, kai ko Peter Obi ya samu nasarar zama shugaban ƙasa, zai soke wannan tsari na sauyin kuɗi, wanda duk a cikin yaƙin neman zaɓen su ma sun bayyana haka.
Wannan shi ne. Na'am.
Wannan ma ba coge ba ne ko wasa, kamar wasa da hankalin 'yan Najeriya?
Wato babu, Malam Umar, babu magana coge a cikin wannan lamari. Wato idan ka dibi lamarin da ke faruwa, Malaman Fa'iza, a ƙasar nan, an kawo wannan tsari ne lokacin da bai kamata a kawo ma 'yan Najeriya shi ba. Saboda
Ba wai tsarin ba ne bai da kyau.
ba wai tsarin ba ne bai da kyau. Ba ka kawo ma mutum tsari A lokacin na haraka wadda ta danganci kuɗi lokacin da bai da shi.
Dare ɗaya.
'Yan Najeriya ko da aka kawo wannan tsari suna cikin talauci,
To.
suna cikin rashi. An riga an talauta ƙasa, kuma waɗanda suka talauta ƙasar nan an san ko su waye, sun sace kuɗaɗe.
Su wane ne?
Su jam'iyya mai mulki, su 'yan jam'iyyar APC.
To.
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 An san su ne.
Eh.
Idan muna jin labari a nan Abuja, idan aka ɗaga kadara wadda ta kai biliyan 1, babu mai sayanta, su ne ke saye.
To. A nan Abuja?
Da su Kwarai da gaske, da su da manyan sojoji da suka jagoranci wannan gwamnati ta APC, su ne za ka ji an ce suna sayan manyan filaye. In ka je Kaduna, su ne ke sayan manyan gidaje. In ka je Kano, su ne ke sayan manyan filazoji.
To.
Da su da manyan jami'an gwamnatin wannan gwamnati. Abu ne wanda ba ƙauyen da ke can ƙauyen ƙauye na can cikin daji a Sokoto ko kuma a yankin Maiduguri ya san wannan abu ne yanzu wanda yake a waya. Kana da wayarka ta 7,000 tocin, za ka ga labaran duk abin da ke faruwa a Najeriya.
Gobir, me yasa a tunaninka aka matsa wato ƙaimi akan Rivers da Kano wajen jibge mafi yawan jami'an tsaro a yayin wannan zaɓe?
Na Wato a jihar Kano da Rivers, a duk lokacin zaɓe ɗan Najeriya wanda ke bibiya abubuwan da ke faruwa ya san waɗannan jihohi ne waɗanda suke da a population, suke da jama'a a waɗannan jihohi da yawa. Sannan jihohi ne waɗanda suke musamman arewacin Najeriya, in fara da jihar Kano wadda na sani, jihohi ne wadda an tara matasa, Allah ya huwace musu matasa waɗanda cikin kashi 100 na yawan mutanen Kano, matasa aƙalla za su ɗauki kashi 60 a jihar Kano.
To ai har Sokoto ma, sai dai ko watakila jam'iyyun da za su fafata daban-daban daban masu ƙarfi a Kano watakila.
Na. Wato ina so in kai abin nan.
To na.
Wato sannan kuma matasan nan akwai mafi yawan matasan ba su da aikin yi.
To.
Saboda haka waɗannan matasa wasu ma mafi yawansu in ce ba su je makaranta ba. Ba karatun boko, ba karatun Arabiya. Saboda haka yawa, saboda haka sai ana amfani da su.
Idan aka samu wata 'yar fitina ƙarama za a iya.
Ai muna samun labarin abin da ke faruwa tun wajen wata 3 gabanin wannan zaɓe ya zo, yau sauran kwana 3, abubuwan da ke faruwa a Kano. Za ka ji matasa da adduna da wuƙaƙe sun shiga unguwanni suna ƙwace wayoyin mutane, suna dukan mutane, suna saran mutane. To kaga irin wannan wuri dole ne a ɗauki matakai masu tsauri a wajen gudanar da zaɓe, saboda akwai 'yan siyasan da musamman akwai wanda wani ɗan siyasa daga jihar Kano shi ne leader na APC a nan majalisar tarayya ta Abuja. Musamman fitowa yayi yana zagi, yana cewa duk wanda bai zaɓi jam'iyyar APC ba sai sun ci kaza kaza ubansa.
To.
To idan ka fito ka ce sai ka ci uban mutum in bai zaɓi jam'iyya ba, kuma kana shugaba, to akwai wani abu a ƙasa.
Kuma kana shugaba. To.
Akwai wani abu kana da yana da akwai wani mataki da ya ɗauka na faɗin haka. Irin waɗannan matasan su ne ake amfani da su a ba su miyagun ƙwayoyi. Yanzu ana cikin talauci, a ɗauki 5,000 5,000 cash a ba su, a ba su adduna, a ba su wuƙaƙe, su je suna saran mutane, ko kuma su je su fasa akwatin zaɓe, ko su ɗauke akwatin zaɓe, ko su yayyaga ƙuri'a, ko a je wajen faɗin sakamakon zaɓen kamar yadda aka yi 2019, aka yaga mataimaki gwamna ya kama ƙuri'a ya yaga,
Wannan ai zargi ne.
Ba magana zargi a ciki. Malam Umar, ga yana a waya kana gani.
Mataimakin gwamna da
Ba magana zargi. Ya yaga, ya ce sai ya ga uban da zai faɗi sakamakon zaɓe.
Aka shiga inconclusive.
Aka shiga inconclusive. Aka zo aka yi amfani da matasa, aka riƙa saran mutane. Akwai mutane, akwai wanda aka ce ya je, an san PDP, ya je jefa mu ƙuri'a, aka datse masa hannu. Saboda haka kaga idan gwamnati ta yi tsinkayen nesa da kai irin waɗannan da jibge irin waɗannan jami'an tsaro a jihar Kano da irin jihar Rivers, inda su har bindigogi suke da, suna nan an sun tanadi makamansu sun aje domin irin wannan. Wannan abun ayaba ne ga gwamnatin tarayya. Sannan su jami'an tsaron da aka kai su tabbatar da tsakaninsu da Allah sun tsaya sun yi aiki, babu bambanci, babu son kai, babu zaɓen wata jam'iyya, babu yi wata jam'iyya aiki domin ba wata jam'iyya daman don ta samu abin da take so a wannan jihohi.
Ya ka kalli wannan babban gangami na Lagos wanda jiya Asiwaju ya rufe yaƙin neman zaɓensa a saura kwanaki 4 a kaɗa ƙuri'a, wanda an ce taro ne da ba a taɓa yin irinsa ba? Wannan bai nuna cewa kamar nasara ta fara karkata?
Malam Umar, Malam Umar, in ka dubi taron Atiku a Adamawa, wato ita wannan kara ta siyasa ta gida, kowane ɗan siyasa zai iya samun wannan kara.
Dama ana yin ta.
In ka dibi taron da aka yi ma mai girma Wazirin Adamawa, alhamdulillahi, taro in dai mutumin Adamawa ne zai faɗa maka tsakanin shi da Allah, zai faɗa maka cewa tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin taro irin wannan wanda aka yi ma Atiku a jihar Adamawa. Saboda haka idan Bola Ahmed Tinubu an yi mishi irin wannan taro makamancin wannan a Lagos, wannan ba abun mamaki ba ne, domin inda ya fito ne, jihar sace, sannan kuma yankinsa ne na Yarbawa, wanda kuma su Yarbawa daman komai ta ɓaci su an san su da irin wannan karin tama ɗan uwansu ga dukkan wani lamari wanda ya shafi irin haka. Saboda haka ni wannan taro da aka yi a Lagos ni bai bani mamaki ba. Na san ba don shugaban ƙasa Muhammadu Buhari aka yi shi ba, ba don jam'iyyar APC aka yi shi ba, domin shi Bola Tinubu ne kanshi aka yi wannan taron.
To shine ma'ana babu wata karaya da kake ji hakan zai iya haddasawa ita jam'iyyar?
Ai Malam Umar, babu wani karaya tare da duk wani ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya a wanda ya san siyasa kuma yake bibiya abin da ke tafiya a ƙasar nan, babu yadda za a yi ya ce maka wani ɗan PDP kaji ya fito ya ce maka wai shi yana da karaya game da mai girma Wazirin Adamawa na zaman shugaban ƙasar Najeriya. Wazirin Adamawa lokaci ya riga yi, bi iznillahi ta'ala, sai dai kawai mu jira ranar lokaci ya riga yi, lokacin shi na zama shugaban ƙasa ya yi, lokacinsa ne. Kamar yadda shi wancan ɗan takara yake cewa Emilokan, to mu ke ce ma mu shi ba zai faɗa haka ba Atiku, amma mu yanzu muna ce ma Atiku Abubakar
To kun faɗa a madadinsa kenan.
Ewo lokan.
To lokaci na ne.
Eh, lokacin shi ne. Eh, ewo lokan kaji.
Lokaci shi ne.
Eh, lokacin shi a Wazirin Adamawa lokacin shi.
Zuwa ranar Asabar za a tabbatar da Nasara tana ga ɓangare ne.
Eh, bi ta'ala. Eh, ina tabbatar maka Malam Umar, bi iznillahi ta'ala ranar Asabar zuwa ƙarfe 6 ko zuwa 12n dare, in baka yi bacci ba zan kira ka in tabbatar maka da cewa Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya riga ya zama shugaban ƙasar Najeriya bi iznillahi ta'ala.
To muna fatan alheri.
To, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Ita Fa'iza dai ba mu san wace jam'iyya take yi ba, amma yanzu mu kalli wannan rahoto da ke nuna cewa aikace-aikacen ta'addanci na Boko Haram da ISWAP a arewa maso gabas da kuma harkokin 'yan bindiga na garkuwa da mutane a yankin ku ta arewa maso yamma duka yayi sauƙi saboda wannan matsaloli na rashin kuɗi, in ji rundunar soji da ta bayyana haka.
Ya ragu
Ko kai Na tabbata shigowarka Abuja da kuma hanyar da zaka koma, ina jin kamar ba fargabar dai bata kai ta da ba. Wannan canji da aka yi na kap ɗaya da kake kokawa ɗazu, ko wannan ba alheri ba ne ga zaman lafiyar Najeriya?
Eh to, rundunar sojan Najeriya, tun da Najeriya muka fara samun insecurity, rashin tsaro a ƙasar nan, ai shi daman yaƙi ko tarzoma a ƙasa, ko da yaushe ita rundunar sojan Najeriya tana farfaganda na samun nasara ne a ko da yaushe. Babu yadda za a yi daman ita gwamnati ko su jami'an tsaro na gwamnati su fito su nuna maka gazawa. Duk ranar da jami'an tsaro suka fito suka ce sun gaza baki ɗaya, to sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai kowa ya ta gudu.
Eh, amma dai Gobir ba a ga ƙarancin waɗannan abubuwa ba.
Wanda tsoro Eh to, to ni a yanki na zan ce ba a gani ba.
Eh, a yankin Sokoto?
A yankin Sokoto, a yankin Sabon Birnin Gobir da sauran wurare, domin ba a wuce sati 4 ba ko sati 3 zan ce.
A to kai kuwa ai bai yi tsanani lokacin rashin kuɗin zai kawo kamar yanzu.
Eh to, ba a wuce a cikin dai sati 2 dai zan ce ana cikin wannan abun nan ɗin.
An kama an kama waɗansu.
Eh, akwai 'yan uwana waɗanda aka kama, wanda su huɗu ne aka kama su, abun da aka karɓo su saifa aka je aka canza.
Subhanallah. Subhanallah.
Kowannensu miliyan 2 aka karɓo shi, sai da aka canza saifa wajen miliyan 9 a saifa kuɗin Nijar su aka je aka kai musu.
Eh, eh, na gane.
Saboda babu naira da za a kai musu, sababbin kuɗi waɗanda aka riga aka buga babu su a ƙasa.
Sati 2 kake magana.
Eh, sati 2 ƙwarai suka ce to a kai musu saifa, kuma wannan saifa ɗin ita aka kai aka karɓi waɗannan bayan Allah. Saboda haka wannan abu da rundunar sojan Najeriya ke faɗi, ai mu mun saba mun
Amma dai ai ba za a ce ba a samu sauƙi ba ko yaya ne?
Eh, ba za a ce ba a samu sauƙi ba, amma ba wai rashin kuɗi muke magana ba. Ba wai ɗan ta'adda a ce an yi defeating ɗin ɗan ta'adda da rashin kuɗi ba. 'Yan ta'addan nan ga su ana ganin su.
To,
Ka je yankin Sabon Birnin muna, ka je ka sa a kai ka, ana ganin su.
ana ganin su.
Ka je yankuna na Zamfara, ana ganin su. Ka je irin wajen su kasuwar daji, in ka shiga wajen yankin ƙaura, wajen yankin su Birnin Magaji, ka shiga ƙauyukansu da dajijjukansu, abin da zai linkin ɗinka zuwa Talatan Mafara, cikin waɗannan dajijjika ga sunan suna zaman su da motocinsu.
To a ganin ka me ke hana kai musu farmaki tunda ana ganin su?
Eh? To ra'ayi ne na gwamnati, wannan ita gwamnati za a tambaya. Malam Umar, sai ka gayyato wani jami'in gwamnati ya zo ya yi bayani.
To Allah ya sauke. Domin mai wannan tambayar kenan.
To,
Eh, me yasa waɗannan 'yan ta'adda da ke kashe mutane sai da magana kuɗi ne ake murna cewa sun rasa kuɗi, amma gashi suna kashe al'umma ana ganin su da babura?
Mm.
Akwai hanyoyi a yankin Sabon Birnin Gobir, idan ka je ka tsaya da safe zuwa magariba, na rantse maka da girman Allah ba a kai magariba a wannan wuraren baka ga waɗannan mutane da babura sun fito sun wuce ba,
mm, mm. Subhanallah.
da baburansu. Kuma jami'an tsaron waɗanda ke yankin Sabon Birni sun sani, jami'an tsaro waɗanda suke yankuna na Zamfara da sauran wasu wurare sun sani. Me yasa waɗannan mutane ba a defeating nasu a yi murna da cewa an kakkaɓe su, an gama da su, sai a riƙa murna da cewa wai sun rasa kuɗi?
Ha. Wannan dai a wajenka ba uzuri ba ne kuma ba, ba dalili ba ne.
Wannan ba uzuri ba ne. Mutumin da ke kashe mutane, ya kashe ɗan adam, ya talauta al'umma, ni a nawa a dukkan wani tsari na constitution ko na addini, ko wani addini mutum yake biya, wannan mutum bai kamata a bar shi shi ma a bayan ƙasa yana rayuwa ba.
Mm, mm, mm. To Allah ya kyauta. Ina ga bari mu je ga zagayen ƙarshe mu ji muryoyin mutane kafin mu karkare shirin baki ɗaya.
Mm. Na'am. To madalla masu kallon, fatan kuna bibiyar mu a cikin shirin kuma kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda za mu je wato ga zagaye na ƙarshe kenan, inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku da dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV.
To madalla masu kallon, barkam da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu mun shigo zagaye na ƙarshe na shirin. Barkam da dawa.
To barkanmu da dawa gobe.
A barkanmu.
Sannu mu yawa. To assalamu alaikum, ga wani mai kira a kan layi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Umar Gombe, abokin aiki Malama Fa'iza Aliyu da kuma babban bako Kwamar Nasir Gobir, ina muku barka da safiya.
To barka ka dai.
To kamar da aka saba dai, suna na Sanusi Lala, na bugo daga jihar Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To Malam Sanusi, barka da shigowa.
Na'am, to na ɗai ina yi ma babban bako jinjina da ban gajiya da fatan Allah ya ƙara basira, kuma Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma Allah ya sake ba shi dama, ya sake kuka ya sake gayyato mana shi domin ya zo ya ƙara mana bayani tiryan tiryan kamar yadda ya fahimci wannan ƙasa da halin da take ciki da kuma kallon matakan da ya kamata a ɗauka a ɓangarori daban-daban.
Amin, ya
Gurguje zan ɗauki wannan ƙara da gwamnoni suka kai a kotu, suka kai gwamnatin tarayya kotu. Na farko dai, wa'annan gwamnonin da damar su tun suna bisa mulki ana zargin su da ƙwace kuɗaɗen talakawansu, musamman an zargi gwamnan Kano yana karɓar cin hanci da rashawa, an zargi gwamnan jihar Zamfara ya sai gidaje a Abuja, hukumar EFCC ta kai samami a wannan wurin. Shi ma Nasiru El Rufa'i akwai zargin badakala wadda aka yi a jihar Kaduna, ana zargin sa. Sai abun mamaki, su ne sahun gaba wurin fara zagin Buhari. Yau abun kunya a ce irin gwamnan Kano har yana da bakin da zai hito ya zagi Buhari, ya ce Buhari ya nema ya nema bai samu ba, dama dan ya cutar da al'umma ne. Wannan kuskure ne. Ya Ganduje ya saka ma Muhammadu Buhari da abin da aka masa lokacin da aka yi inconclusive, aka zo da jami'an tsaro daga babban birnin tarayya Abuja, aka ba su umarni, kwamishinan 'yan sanda a wannan lokacin, wanda shine kwamishina mai kula da jihar Kano, aka mai karfa karfa, aka jingine shi, aka mai tsaurin talala, aka hana shi motsi, aka kawo uwayen gidan shi domin su biya ma gwamnatin jihar Kano da buƙata da kuma gwamnatin tarayya. To abin mamaki, a nan yanzu za a yi zaɓe jibi, aka jirge jami'an tsaro a jihar Kano da jihar Rivers. To wannan jirge jami'an tsaron, muna so mu jawo hankalin gwamnatin tarayya, ba mu gamsu da wannan jirgin jami'an tsaro ba, in dai ba ana so a yi amfani da su ba ne a biya buƙata, domin jihar Kano jiha ce ta zaman lafiya, jihar Kano jiha ce wa'adda mutanen jihar suke bin dokokin ƙasa kuma suke da biyayya ga shugabanninsu. Amma abun mamaki, irin su Alhassan Ado Doguwa sun yi kalamai na fatanci na tunzura al'umma, wa'anda kalaman nan suna iya haddasa yaƙi a ƙasa ma ya faɗa ya barke gaba ɗaya, amma jami'an tsaro ba su yi yunkurin kama su ba su bincike su, sai aka ce an jirge jami'an tsaro domin su yi unhwani da wannan damar a yi zaɓe a jihar Kano. To in dai ba gwamnatin tarayya ta shirya wani badakala ba, ko muna so mu haɗa musu cewa wannan jirgin jami'an tsaron da za a yi a Kano da sauran jihohi, duk abin da suke tunani, ina mai tabbatar ma al'umma cewa ba zai tsorata al'umma su hito su zaɓi wanda suke so ba. Wannan kenan. Sai magana da ake a gurguje, zan je ga bayanin da ake yi na matsalar tsaro, kamar yadda Gobir ya bayani na cewa jami'an tsaro su ne da hurumi su kama wa'annan 'yan ta'adda, amma sai aka dawo ana cewa an daƙile zuwan kuɗi a hannunsu. Kamar yadda Gobir ya faɗi, in ka tashi daga Gusau zuwa daji zuwa Magami, za ka ga ɗan ɓarawo rataye da bindiga sama ga 50 ko 100. In ka tashi daga Gusau zuwa Zurmi, zuwa Gidan Jaja, zuwa Cediya, za ka haɗu da wa'annan ɓaraye. In ka tashi daga Ƙauren Namadu zuwa Shinkayi, daga nan zuwa
Lalan, muna godiya ƙwarai.
Da wa'annan ɓarayi. In ka tashi daga ƙauren daga lambar Dunhawa, ka ce kana son Wa'annan ɓarayi.
To Lalan, saboda yanayin lokaci.
In ka tashi daga Mayanci zuwa Anka, za a ga wannan ɓarayi ɗauke da muggan makamai, amma ba mu ga wani abun a zo a gani ba da jami'an tsaron ƙasarmu suke amfani da shi wurin kama wannan ɓarayin, domin idan ƙasa za ta yi amfani da
Sanusi Lalan.
A ba wasu daman shigowa.
Kwarewar da suke da shi.
Eh, yawa, muna so a ɗan takaita sakonnin.
A ba wasu daman shigowa.
To zan takaita, Malam Umar. Ina so in kira hankali, in jawo hankalin Gwamnatin tarayya ta sani cewa talakawan Najeriya mun tabbatar da wa'annan gwamnonin da suke kuhun baki akan canjin kuɗi ba suna yi bane domin talakawa. Da suna yi domin talakawa, da sun yi tsaye sun kai gwamnatin tarayya kara ta kawo musu canji a ɓangaren tsaro. Amma da yake lokaci ne na biyan buƙata, har suna da bakin iya kai gwamnatin tarayya kotu. To mu muna gaya ma talakawan Najeriya su yi hankuri, su kasa, su tsare, su raka, su tabbatar da sun kare mutuncin kuri'a su, domin gwamnatin tarayya ba za ta iya kare mutuncin kuri'a su ba. Amma idan ka jefa, kana da damar ka kare mutuncin kuri'a ka. Da fata Allah mai da babban bako Kuma Allah ya ku lafiya.
To, Allahumma amin.
Daga Sanusi Lala Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Na gode.
To, Allahumma amin, muna godiya Sanusi Lala. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Alhaji Umar.
Eh, na'am.
Muna lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya ayyuka, ya
To, mun gode Allah. A gurguje, da wa muke tare? Kawai sai mu
Kana magana da Lord Muhammad mai unguwa Sola kan Giwa. Ina ma babban bako barka da zuwa.
Daga ina kenan?
Saulawa.
Eh, kuma da gaske wannan bayani na shi Allah gida lafiya.
Daga Katsina kenan? Oh, can to.
Mu kawai a tikun, kawai a tikun. Eh, in Allah da Katsina nake kiran ka.
To, Yawa, Saulawa.
Katsina. Ok, ba Katsina ne, yaro na ne kenan.
Katsina ne. Eh, shine nace wai kai ai in ga ma wai kawai ka san cewa ba wannan tsauran naku free za ku zo ku ɗauke shi yanzu. Allah ya yawa, kuma ina neman kujerar Makka wurin da in muka ci zaɓe.
Sai shi
Ka ba ni kujerar Makka, ina neman ta kawai.
To, insha Allah.
Atikun kawai, Atikun ne.
Insha Allah ta'ala, bi iznillah ta'ala. Amin ya hayya.
Allah ya taimaka.
To, madalla, to muna
Ta amin ya hayya.
Kawai Atikun ne.
Insha Allah ta'ala.
Umar, mu Musa inda kai da Fatima. Kuna can wurin Adewale.
To, za mu Faiza, za mu datse shi saboda
Umar Gombe, Fa'iza, a kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Kano, sannan kuma Kwamar Gobir, na ma maraba.
Eh, Zabi, ina godiya, barka da asuba.
A gurguje, kamar da kullum nake faɗa, SMB bai taɓa riƙe katin wata jam'iyya ba ko abin da ya kamata haka, amma dai yakan kalli abu gwargwadon fahimta irin tashi, kuma a yi bayani ba don kuma ba domin kawo ci gaba a tsarin wato gina ƙasa.
Haka ne.
To, akwai wasu gaɓoɓi da na yadda da Comrade Gobir, amma bari in fara a gurguje da wato kuɗin goro da ya yi ko kuma wariya ta ɓangaren cewar a jam'iyya shugabannin ɓangaren APC kusan sun tattare komai. Na fi son in ji cewar a wato jam'iyyar APC ta fi wato yawan wato jihohi, misali a mataki na gwamnoni da kuma wato a mataki na majalisar wato tarayya da kuma jihohin da suke da wato ragamar gwamnati. Amma a tsari na mu'amala, kusan duk wato mu'amalar su guda ɗaya ne da gwamnonin PDP din APC din, illa iyaka kawai a iya cewa kamar da na faɗa wa'annan sun fi yawa.
da na APC.
Amma in ana magana ne ta mu'amala, ai sun bambanta ne kawai a harufa na suna. In ba haka ba, gwamnonin PDP nawa ne suka fito suka ce su lallai suna kokuwa da wato tsarin cin gashin kai na ƙananan hukumomi? Ɗaya kenan. Muna ɗan samun saɓani a majalisa ta yadda 'yan majalisar PDP za su tashi su zaƙe akan wata buƙata, to amma babu yadda za su yi sakamakon an fi su rinjaye. Wannan ya nuna ma cewar a forum forum ne da su, suna da ƙungiyar gwamnoni ta ƙasa, suna da ƙungiyar gwamnoni na shiya da abin da ya kama da haka, suna da ƙungiyar gwamnoni na jam'iyyun da suke wato da gwamnati a jihohin da suke. Amma a ƙarshe idan suka tashi sai su haɗu, sai su fito akan buƙata guda ɗaya. Ko wannan ƙara da ake yi, ai iya APC ɗin ake ji ai, amma Malam Nasiru ai ya faɗa tun ranar da suka zama su uku ne suka kai ƙara, ya ce gwamnoni 36 na jihohin Najeriya suna tare da su. To wannan mu ajiye shi a gefe. Manufar iri ɗaya ce, illa akan ɗan samu bambance-bambance wataƙila aikace a jihohinsu. Wannan kenan. A maganar Rivers da Kano kawo jami'an tsaro ba sabon abu bane. A siyasar tana ɗaukan wata irin siffa ne, kuma duk mai bibiyar siyasar Najeriya ya sani, duk da cewar a wannan karan an samu wasu irin kalamai na tunzuri, wataƙila hakan ba zai hana kuma a ga sabanin haka ba. Shekara ta 2019 ai mun ga yadda a daidai da za a yi conclusive aka ɗauke ma Singam aka kai shi wani guri, kuma Singam ɗin nan ai tun kafin a fara zaɓe
Tun wajen sati 2 kafin a fara zaɓe ya fara shara a Kano, kuma aka yi zaɓen lafiya da abin da ya kama da haka. To saboda haka wa'annan abubuwa ne da kawai fatan da za mu yi fatan alkhairi. A ƙarshe na so kuma da ya amfani da ayan nan ko kuma sura ta 3 aya ta 26 nan, alabashi ya kyautata zato akan shi wato Atikun. Amma dai maganar ya ce Atiku kadai shi ne shugaban kasa, akwai jam'iyyu guda huɗu misali, kuma kowanne daga cikin jam'iyyun nan yana da magoya baya. Haka ma ya sa ake sa ran watakila a tafi zagaye na biyu. To babu laifi.
Wace aya ce, SMB, kafin ka sauka?
Na.
Ayar da ka da
Wato suratul Ali Imran aya ta 26, a bismillah, qul allahumma malikal mulki tutal mulki. Kenan Allah ya riga ya zaɓi shugabanci.
Eh, haka ne.
To illa iyaka formalities da process muke bi kawai. To amma babu laifi ka kyautatawa wanda kake goyon baya da su, amma dai ka bashi zaɓe a cikin wannan kadami da ake ta taburza. Kada mu manta da Obi da Kwankwaso suna jam'iyya ɗaya da Atiku a lokacin da ake ta samun tagomashin da ake samu na ƙuri'un Atiku. Yau kuma an zo an tsaya kowa na neman ƙuri'a da kanshi. Amma babu laifi idan kaga idan ba a samu kaso 25 ɗin nan ba, yana nuna cewar sai an tafi zagaye na biyu. Sannan an tafi zagaye na biyu, akwai kyakkyawan zato wataƙila wani ya ce ya marawa wani baya daga cikin waɗannan jigajigan jam'iyyu ko PDP ko APC. To a nan ne za a iya cewa wato ƙuri'ar ta koma wajen waɗannan jam'iyyu guda biyu. To in ka kyautatawa za ka zato babu laifi, amma dai mu bawa mutum ɗaya mukami na cewar ya ci zaɓe, ni ina ganin kamar mun shiga cikin wani hurumi. Amma dai babu laifi ka nuna ƙaunar ka ga wanda kake so. Ina wa kuma da fatan alheri, Allah ya da kuma lafiya.
To, SMB, in rufe da ce maka innaka ala kulli shay'in qadir.
Na gode, to Allah ya saka da alheri kuma.
To masha Allah, SMB kenan daga Kano. Assalamu alaikum. Waɗannan nan suka bugo kuwa? Ina jin hayaniya ta yi yawa kamar a dandalin yaƙin neman zaɓe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ma kamar ba ma jinsa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Umar Gombe.
Na'am.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, barka da shigowa.
Kana magana da dakta ne.
Da doctor.
Daga nan Abuja. A kwana biyu.
Ah, dakta, kwana biyu, ya gajiya?
Alhaji Umar, baka ji Buharin nan ba fa, na ga kana kai walƙiya ne tare da Hajiya Fafiza.
Ayya kuwa ba sikirin bane na TV kuwa.
Lalle ka.
Kamara.
Eh, to na.
Ya haƙuri da jama'a.
To alhamdulillah, dakta, me gudumawarka a cikin shirin?
To Alhaji Umar, yau fa ina ji kaman zan ce ruwan sanyi ne yana jiki na ko menene. Gaskiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Shi ya kai aski ya kai goshi yanzu da motar lalle kan Waziri Adamawa hankalin shi ya kwanta, shine da wannan kujera kuma.
To kai ma.
Insha Allah.
A duk ɗan siyasa ne, cikakken ɗan siyasa, kuma kana duba kana ga al'amarin da yake tafiya yanzu na ka riga ka sani wai Waziri Adamawa hankalin shi yanzu na a kwance ne, ya riga ya samu wannan kujera.
Insha Allah. In Allah ya yarda.
Da ranar Lahadi kafin a ce 12 na dare za ka san lallai wannan kujera nashi ne.
Insha Allah dakta. In Allah ya yarda dakta.
Abubuwan da ake faɗin nan mu riga mun sani. Ai Kwankwaso da bakin shi ma, bari ka gan daga gobe zuwa jibi za ka ji Kwankwaso ya ce ya manna mushi. Mu riga mun san abin da an
A'a to.
Insha Allah.
Faɗa ne ba ba.
Insha Allah.
To dakta.
Wane wane mu riga mun mayar da su baya, amma abin da ina son jawo hankalin Najeriya, Allah banda tashin hankali, kowa ya zaɓe wanda yake so, banda faɗa, a yi zaɓe na lafiya gama lafiya, kuma da yardar Allah mu riga mun addu'a, da yardar Allah wannan canji za mu ga alherin shi.
To madalla, muna godiya dakta.
Da muka babban bako mun ji daɗin gaisuwan da ya zo muku kuma ya fahimtar da mu, kuma mu ga ina ne muke dosa, za mu yi gudu tare a kuma tsira tare.
Allah ya saka da alheri dakta.
Na gode.
To dakta, muna godiya, dakta daga nan Abuja. Assalamu alaikum. To ga abin nan din ya katse. Assalamu alaikum.
Shi ma ya
Lambobin suna shigowa suna katsewa. Yau dai kamar mun dan fara da tangardar layuka din ne. Bari mu gwada mu gani. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Yawwa, barka ka dai.
Yawwa, ina ma to ai shi ne abin da ke matsala.
Eh, bismillah.
Yawwa, ina ma babban bako barka da zuwa.
To, yana jinka.
Yawwa, kuma muna muku sannu da aiki, kuma kuna yin abu wanda ya kamata.
To, muna godiya, muna godiya sosai.
Saboda haka muna muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya taimaka.
To, wane ne kuma daga ina?
Wannan kuna magana da Abubakar daga Katsina.
Na'am.
To, Malam Abubakar,
Malam Abubakar, barka da shigowa.
Mu ma 'yan tafiya ne na Atiku all the way insha Allah.
Allah ya mana jagora.
To, ina so kuma ne yi jan hankali wurin su kwamar da mutane masu kiran wayoyi.
Na'am.
Akan cewa a farin ka sanya insha Allah a harkar nan fa.
Insha Allah ta'ala, wannan gaskiya ne.
Saboda mu har yanzu muna ganin mutane kamar ba su ji a jikinsu ba, kamar za a iya samun matsala.
Ba za a same ta ban Allah yadda.
To, Ubangiji Allah ya taimaka, kuma Allah ya zaɓa mana shugabanni masu son mu kuma masu alkhairi insha Allah.
Amin.
To, Malam Abubakar, muna godiya da
Ina ma kuma da addu'a Allah ya mira shi gida lafiya, kuma Ubangiji Allah ya muku albarka.
Amin ya hayya ya qayyum.
To, muna godiya, Malam Abubakar ya takaita ƙwarai da gaske daga Katsina. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Umar Gombe da Malama Fa'iza da babban bako Kwamarat Nasir Gobe, ina muku barka da safiya.
To, barka ka dai, barka da shi.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne ta da Kwanta Gora.
Na'am, to dan Hausa, barka da
Ubangidan Gobira da Kanawa. Alhamdulillah, Umar Gombe, a gurguje zan fara da maganan Tinubu wanda kuka karanta. Cewa a'a, wai yana shirye zai fara daga dimbin aikin da Buhari inda ya tsaya. To, lalle magana shi gaskiya ne. To, amma aiki shi ina so Tinubu in bai jan Hausa ya sani aiki kala kala ne. Mu dai Buhari bai yi aikin da za mu mashi san barka ba, amma sai dai kara aiki. To, ina ganin shi ne Tinubu ke so dora ga kara aikin da aka yi, hakki yake bugun gaba da cewa zai dora a wurin. To, masu mafalkin cewa Umar Gombe, magana da gaskiya ba zan faɗa maka, na ji mutane na kai mu nesa. Wai cewa sai ƙarfe 6 na maraice, Alhaji Umar, ƙarfe 12 na rana. To, zan kira ka in maka san barka da inda za mu yi zaɓe, za ka je da za ta faru.
Insha Allah.
12 na rana.
Kamar misali magana yan ta'adda da ka kawo, Umar Gombe. Yanzu nan da ba wai maganan kwana da ya ba, yanzu nan daga ranar Litini zuwa jiya Talata sun ɗauki mutum 10. Sun kuma ce ko kwana nawa za a yi za su riƙe mutanen sai da aka samu sabbin kuɗi. Yanzu ka sani a Mariga Local Government, bari ka ji Dogon Dawa ba ta jihar Kaduna ba. A Mariga Local Government akwai wani gari da ake ce ma Dogon Dawa. Tsakanin shi da yadda aka yi barikin sojoji na Kwatankwar kilomita 9 ya yi nisa 10. A nan Dogoji take sallah, ba a waje ba, a cikin masallaci ke shiga ba, waje. Amma idan ya gama zai zo yi wa'azi. To, haka ya kamata a ce mana an samu zaman lafiya a wuraren ga mu gamsu da cewa wai rashin kuɗi ya hana. A mu ai sata ta ƙara mana yawa ne.
Eh, amma ba ta yi sauƙi ba, ɗan Hausa.
Na'am.
Ba ta yi sauƙi ba satar.
To, na ta yi sauƙi mu a wurin mu ba, ni ba zan ce ta yi sauƙi ba domin Allah. A ba ta yi ba. Tun da inda ta yi mu a shekaran jiya ba za a ɗauka ba, sannan ba wa Allah ga watan shi uku ba mu gane shi ba, sai ga ya fito yana wazi. To, sai mu ce ta yi sauƙi. Mu dai a wurin mu ba ta da sauƙi domin Allah, wallahi babu sauƙi.
To, ɗan Hausa,
muna ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah mai da babban bako gida.
To, Allahumma amin, Allahumma amin. To, bari muna da ɗan sauran lokaci da za mu ƙara kira ɗaya ko biyu. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Barkan ku da aiki.
Yawa, Hajiya, barka dai.
Mako barka da gajiya.
To, barka dai, muna amsa.
Abin da zan yi tsokaci a kan shi. Ai sai ga wannan gwamnatin ma ba ta jin abin da ake shekara 8 ana abu ɗaya. In za ka biye ma matsalolin Najeriya, za ka kwana 3 ko 4 ko ma kai wata ɗaya kana hidin matsalolin da Najeriya take ciki. Don haka yanzu ni shawarar da nake ba 'yan Najeriya, su kwantar da hankalinsu, su zaɓi wanda suke ganin cancanta ne, kuma su daina cewa sai wani, a riƙa cewa sai Allah. Duk abin da za ka dama baka kira Allah ba, kana da matsala. Mun ta kiran sai baba, sai baba, sai Baba Buhari, ina ya kai mu?
Baba Buhari bai da iko ga komi sai ikon Allah.
Wannan gaskiya ne.
Mu riƙa cewa sai Allah, mu riƙa kiran Allah. Shi zai yi mana zaɓi da shi ya ga halin da muke ciki, kuma shi zai zaɓa mana shugabanni na gari. Wallahi idan muka ce za mu bi matsalolin Najeriya, za a ba mu wata guda mutum yana bayani bai gama ba a wannan gwamnati. Shekara 8 da muka yi muna shan baka azaba, ga ta nan ma still na har yanzu ba mu gama ba. Don haka mu kira Allah. Malamanmu da suke cikin siyasa su bar siyasa, su zo su dukufa ga roƙan mana Allah ya zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya. Malaman Kiristoci da malaman Musulunci da mu 'yan ƙasa, kuma muna fatan mu gyara halayenmu. Amma maganar zaman lahiya, maganar ba a ɗaukan mutane, wannan duk labari ne. Yanzu haka ana cikin matsala. In muna dai biye ma harkokin, muna biye ma matsalar Najeriya, ka ce kai bayani, wallahi za ka yi wata guda, Malam Umar, baka gama maganar matsalar Najeriya ba. Sai dai kawai mu roƙi Allah, Allah ya mana jagoranci, Allah kuma ka gyara mana halayen mu, mu riƙa abubuwa wanda hankali zai ɗauka, wanda musulunci ya ba mu ikon mu yi. Ubangiji Allah ka shige mana gaba, Allah ka shige mana gaba, shi muke neman Allah ya shige mana gaba, kai mana zaɓi mafi alkhairi.
Amin hajiya.
Kuma ne maku Hajiya Salamatu ce daga Katsina. Katsinawa dai sun shiga ma wa'annan Sakkwatawan. Ba su iya an
Gobirawa, Gobirawa ba Sakkwatawa ba, Gobirawa.
Katsinawa, Katsinawa, yawa Gobirawa ba su iya an san wannan kyauran har su mutu. Katsinawa. Ubangiji Allah ka shige mana gaba, Allah ka shige mana gaba.
Lado zai kai ni, Lado zai kai ni in karɓo kyaure.
To madalla hajiya, muna godiya kware, Allah ya saka da alkhairi, madalla. Assalamu alaikum.
Wannan shine kira.
Wa alaikum assalam, Malam Umar, an tashi lafiya?
Eh, lafiya lau, alhamdulillah.
Ya aiki?
To aiki da godiya, alhamdulillah.
Yawa, to ina babban bako barka da zuwa.
To yana amsa.
Yawa, kana magana da Awwal ne daga nan Zaria.
To Awwal, barka da shigowa.
Yawa, da farko dai abin da nake so in fara cewa shine Najeriya dai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yasa nace haka shine gaskiya duk masu tunanin akwai wani wanda zai iya gyara Najeriya a cikin wayannan 'yan takara suna yin kuskure.
To gaba ɗaya ma?
Saboda mun riga mun san asalin su, ko mun san da su aka fara tun 1999, kuma sai dai kawai mu yi kawai mu dai roƙi Allah, Allah zama mu alkhairi a cikin su. Dan mutum yakan iya canzawa, amma dukansu nan wurin ba wanda bai da tarihi na gari da tarihi na banza. Gaskiya kowanne aka ce za a yi maka bayani sai an ji irin nashi, kuma sai mutum ya gamsu lalle lalle haka yake. Gaskiya abin da nake kira da 'yan Najeriya shine mu dai kawai addu'a, kuma sannan a inda zuciyar mu ta karkata kawai nan ne kila Allah ya karba addu'an mu, sai mu je mu jefa ƙuri'a cikin kwanciyar hankali ba tare da rigima ba.
To ka bi sahun Hajiya Salamatu kenan.
Yawwa, sannan kuma abu na biyu kuma har yau wannan abu yana mun ciwo irin yadda gwamnoni suka yi federal gwamnan kara. Da a yanda na fahimta gaskiya ita gwamnati wannan karan ina ganin za a samu sahihin zaɓe wanda ba a taɓa samu ba gaba ɗaya tun daga 1999, saboda ta zama kamar referee ce, tana jira ne a yanda na fahimce ta kamar tana jira ne duk wanda ya ci kawai a bashi. Duk wanda yake wani korafi ina ganin kamar yana wani korafi ne don ra'ayin kanshi kawai, amma ni ina ganin kamar za a samu zaɓe na gari wannan karan.
To Allah ya sa.
Dan gaskiya abubuwan da suke yi ba ma sa duba 'yan takararsu, suna aiwatarwa ne kawai. Kuma 'yan takararsu ma sun fi kuka ai in ma ka duba.
Haka ne.
Saboda sun yi barna sosai mafi yawancin wanda suke 'yan takarar nasu. Tunda da su aka yi gwamnatin. Kamar yadda su ma 'yan PDP wancan lokacin suka yi barna sosai. Suka ba wanda zai ce wai shi na gari ne, ga wani yana kara wani, shi wancan na gari ne, wannan na banza. Sai dai kawai mu dai talakawa kawai mai ƙoƙari mu gyara halin mu, mu kuma roki Allah, Allah ya zama mana nagari.
Allahumma.
Amma gaskiya ko nan kasa kasa akwai matsaloli da yawa wanda suke faruwa a tsakanin mu, inda kirkiri za ka ba mutum amana za a ga ya ci amana. Gaskiya wannan abu hakan ne kuma yana faruwa.
To Malam Awal, muna godiya.
Allah ya mana zaɓi na gari.
To Allah
Kuma Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya.
To Allahumma
Duk inda muke fama da matsaloli na kidnapping da su kashe-kashen mutane da sauran abubuwa, Allah ya mana maganin wannan abu. Don shi Allah lokaci ɗaya ya ga damar ya maganin wannan abu, kuma ba wanda ya isa ya taso da abu.
To muna godiya
Amin.
Allah ya tashe ku lafiya.
To Allahumma amin. Gobir, ka ji kiraye-kirayen da aka yi.
Na'am.
A gurguje Yawa, mintuna 4 da suka rage, me za ka kara a kai?
Muna da mintuna 4.
Na'am, to zan fara da maganan addu'o'i da mutane suke ta yi game da maganan Hajiya Salamatu da shi wannan mai bayani na baya, Malam Awwal daga Zaria. Wato
Har ma da SMB duka kusan maganganun su iri ɗaya ne.
Har ma da SMB. Wato zan yi musu to kuɗin goro baki ɗaya nasu abin nan. Wato da yake ni almajiri ne, ba malami ba ne.
To a karama kalla.
Amma akwai wasu abubuwa da malamai musulunci ko da sauran malamai na addinai suka riƙa yi a waɗancan gwamnatoci na baya.
Eh, kamar me kenan?
Kamar wanda aka yi amfani da addini wajen wani ganin wani ɗan takara shine mutumin kirki, shine wanda ya cancanci ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Amma wannan karon, musamman mu ɓangaren mu 'yan arewa musulmi, sai muka noke. Akwai malaman da ke cewa wai da baki-baki, wai da baki kirin ƙara baki-baki.
Gara baki baki.
Aka riƙa wa'azi ana ɓata wasu 'yan takara, kuma namu na nan arewa. To amma wannan karo kowane sai ya noke. To in haka ne, mutum ya fito tsakaninsa da Allah, tsakanin waɗannan 'yan takarkari guda biyu da ake gani, ka faɗi a masallaci ko ka faɗi a coci, menene tsakaninka da Allah ka sani game da wannan? Menene tsakaninka da Allah ka sani da wannan ɗan takara? Sai mutane sai su auna ma'auni, sai su zaɓi na zaɓi. Amma wannan karan sai kowa ya shiru da bakin shi, ba su irin wannan. Wato na biyu, abin da nake son kuma in yi magana a kai don a gurguje zan yi, duk inda babu adalci, Malam Umar, to babu zaman lafiya. Duk inda babu adalci, babu yadda za a yi al'umma ta gyaru ba tare da adalci ba. Adalci shi ke sa al'umma su gyaru.
Haka ne.
Da ni da kai, in akwai adalci, adilar gwamnati wadda take jagoranta al'umma, babu yadda za a yi mu saba ma doka.
Haka ne.
A nawa ƙaramin ilimi, a nawa ƙaramin ilimi, abin da na sani kenan. In ga adalin shugaba, to adalin shugaba fa shi ke seta al'umma. Idan al'umman nan ta kauce, to shine Allah ke saukan mata da wani ibtila'i. Amma ba a samu adalci ga shugaba ba, yaya na baya za su zama mutanen kirki?
Ba zai
Babu yadda za a yi. Ko a gidanka kana da mata biyu ko uku ko huɗu, baka zama adali wajen adalci, kwatanta adalci a tsakaninsu ba, to Malam Umar, ina gaya maka, wannan gidan sai an samu wasu 'ya'ya daga cikin 'ya'yan gidan nan, wasu sun lalace, sun zama sai a riƙa ana cewa ubansu ne fa wani.
Da minti 1.
Saboda haka adalci, ai adalci.
Lokaci.
Allah ta'ala ya ba mu shugaba adili wanda ke neman haɗa kan Najeriya, ba watsa Najeriya ba, wanda babu maganan wanda babu maganan bangaranci ko maganan addini daga wajen shi, irin wannan bawan Allah Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa.
addu'a da kai da
To muna godiya sosai.
Mutumin kirki wanda a fito a faɗa mana alkhairansa in dai gaskiya ne.
To godiya To masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. To madalla, masu kallon, fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance, inda a daidai nan zamu naɗe tabarmar shirin, sai kuma gobe Alhamis da misalin wannan lokaci za ku gama ɗauke da wannan shirin, wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mai ilimantuwan faɗakattu ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu ne, wato Comrade Nasir Umar Gobir, da kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudunmawa.
Comrade Nasir Umar Gobir.
To a madadin sauran ma'aikatanmu na sashen Hausa na nan Kaftan TV, Muke sallama da ku sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.
Assalamu alaikum.